Assalamu alaikum. Wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya fito da wasu bayanai akan siyasarsa a Najeriya, a inda wato maganar da ya ɗau hankali, inda ya ce wato bayan wato a 2027, takarar 2027, idan Allah ya sa bai ci nasara ba a wannan zaɓe na 2027, wato zai ritaya daga siyasa. Wannan magana da ya ɗau hankali, a inda mutane suke ta wato ganin wato saboda irin bayanai da ya riƙa a baya. A 2024 akwai interview da aka yi da wato shi Alhaji Atiku Abubakar, a inda aka ce, "To, sau nawa za ka riƙa fitowa zaɓe, ga kuma lokaci yana tafiya da shekaru da sauransu?" Ya ce as long as he is alive and healthy, wato inda har da rai da kuma lafiya, zai ci gaba da fitowa. Wanda yake kuma an ga wannan bayani da ya kwanan nan ya wato ya zama akasin haka. To, a duba da yadda gwagwarmaya da kuma yadda aka ta bugawa da Alhaji Atiku Abubakar a fagen siyasa na Najeriya, shi yasa mutane suke kokwantan ko da bai ci nasara ba a 2024, zai iya haƙura ya ritaya kuwa, saboda abin ya zama mashi jini, saboda statistic, wato ƙididdiga, sun nuna cewa babu wani ɗan siyasa a Najeriya wadda aka riƙa buga da shi a fagen siyasa kamar Atiku. Wato ya fito takara a wurare daban-daban a shekaru daban-daban, ana buga da shi, a inda ci gaba da fitowa bai haƙura ba. Wanda yake ana mai alaƙa da irin su Abraham Lincoln, wanda ya fito takara sau takwas yana faɗuwa, da ƙarshe da ya fito takara na shugaban ƙasa wato ya ci. Wato shi ma Atiku, wato wannan kalman da ya yi ya ɗau hankali, saboda duba da yadda ya faro siyasarsa, wanda yake yaro ne ga Yar'Adua Senior, wato wan tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Umaru Yar'Adua, wanda yake akwai wani party da suke ci ko kuma wani tafiya ta siyasa da ake cewa da PDM movement, wanda shi Yar'Adua ya kafa. So babban yaro ne a siyasance ga shi. So wanda yake mun sani, a 1993 Atiku ya fito takara a SDP, a inda ya janye ya bar wa MKO Abiola, wanda suka buga da Bashir Tofa, wanda yake aka samu matsala, aka yi annulling, aka cancel din wannan zaɓe ɗin, in kun tuna. Sannan a 1990, a 1999 an yi zaɓe lokacin da aka fitar da wato Obasanjo daga prison. Shi a lokacin ya yi takarar gwamna ne, a inda ya ci ya zama gwamna elect na Adamawa, wanda shi Obasanjo ya zo ya ɗauko shi ya zama mashi mataimaki. To, kar ku manta, a wato akwai shi wato shi Yar'Adua, kafin ya rasu akwai wasiya da ya bar ma shi Atiku, inda yake cewa wato idan Obasanjo ya fito takara a mara masa baya, saboda a compensating wannan election din da MKO aka cancel, saboda gaskiya MKO ne ya ci wannan zaɓe, saboda haka 'yan arewa su mara baya dan a compensating ma Yarbawa wannan cancel din zaɓe da aka yi, wanda Atiku a yi bankrolling wannan zaɓe din, wanda lokacin da Obasanjo fito daga prison, Atiku ne ya bankrolling, ya amfani da kuɗinsa, inda Buhari ya fito takara, inda wato Obasanjo ya fito takara and the rest, a inda kuma ya ɗauko shi a wato running mate ɗinsa. Bayan a 2003, lokacin da Obasanjo yana so kuma second tenure, akwai wani abu da ya faru wanda ya testing ɗin political abin nan, yadda Atiku ya shiga wani yanayi na siyasa a wannan lokaci, a lokacin da 'yan arewa suka ce wa Atiku ya fito takara saboda Obasanjo ya ce tenure ɗaya kawai zai yi. A lokacin Atiku yana da ƙarfi a siyasance, wanda yake kusan duk gwamnoni a ƙarƙashinsa suke kuma suna mashi mubaya'a. A lokacin da Obasanjo ya fuskanci haka, wanda akwai rahoton da suka nuna cewa Obasanjo ya kai ga jallin da har ya durƙusa wa Atiku yana roƙonsa ya bashi ya fito takara na second tenure ɗinsa, alabashi shi sai ya abin nan, wanda Atiku aka ce ya ji nauyin Obasanjo lokacin da ya durƙusa mai yi maza ya ɗaga shi ya ce ya bar mashi ya je ya ja. A lokacin da masana siyasa suka ce kuskuren da Atiku yake kenan a lokaci, saboda Atiku a wani lokaci need zai buge duk wani wanda ya fito takara against him a wani lokaci, amma ya bar ma Obasanjo. A lokacin da Obasanjo ya ci ya hau, sai clipping ɗin Atiku, ya jajjanye mashi security, ya jajjanye mashi duk wasu function na office ɗin mataimakin shugaban ƙasa. Sannan kuma bayan ya second tenure ɗin, ya zo yake so ya yi third tenure shi Obasanjo, a inda Atiku ya yaƙe shi a wannan lokaci, saboda wannan third tenure, wato ya tazarce na ukun nan da Atiku ya yaƙe shi da sauransu. So bayan wannan, a 2007, wato Atiku ya fito takara again, wato da shi da Yar'Adua, a inda ya koma jam'iyyar AC, wato Action Congress na Tinubu, a inda ya fito takara da shi da Yar'Adua, inda Yar'Adua ya defeating ɗinsa a 2007. Sannan a 2011 ya fito takara again, wato inda ya koma PDP, suka yi primary election, inda Jonathan ya kada shi a primary election a PDP. Sannan a 2015 ya tafi APC, inda suka fito takara da Buhari. Wato a lokacin da aka yi primary, Buhari ya defeating, amma duk da haka bai fita ba. Yana daga cikin wanda suka amfani da kuɗin su wajen campaign ma Buhari har Buhari ya ci zaɓe a 2015, a inda wato Buhari ya ci zai shi ma tenure ɗaya, kamar da Obasanjo ya zo ya yi abin nan, wanda ke a 2019, a 2015 aka yi haka kenan. A 2019 Atiku ya dawo PDP, inda ya fuskanci Buhari, aka yi zaɓe. A lokacin da wato aka yi wannan zaɓe ɗin, Buhari ya kuma ci. Sannan a 2023, bayan 2019 kenan, Buhari ya ci wannan zaɓe. Buhari da zai tafi, sai aka tsaye da Tinubu, inda shi kuma Tinubu ya zo suka ƙara gwabzawa da Atiku a 2023, inda shi ba duk wannan da 2019 da 2023, Atiku ya zo dab da cin zaɓe, saboda ƙuri'un da aka samu da rata da ya ba Buhari a 2019 da rata da ya ba Tinubu a 2023, wato ratan babu, wato dab da dab aka zo, wanda ana tunanin an yi tunanin duk zai lashe wannan zaɓe ɗin. So waɗannan duk wannan gwagwarmaya da yi da kuma wannan wato buga da aka yi da shi a fagen siyasa, shi ake tunani da ya fito wannan kalma ɗin, ake tunanin anya zai iya bari ko da bai ci ba. To amma kuma bai taɓa wannan kalaman ba wanda aka yi kwanan nan, inda ya ce idan bai ci zaɓe ba a 2027 zai ritaya, zai huta haka nan. To mun riga mun sani, wato Atiku ɗan gwagwarmaya ne, kuma wato yana da jajircewa abu, kuma ya ƙware a siyasa, yana da political machinery. Sannan akwai wani abu da yake da shi, akwai political maturity, wato da ƙyar za ka ga yana zage-zage ko kuma ka ga yana cin mutuncin mutane. Banda kwanan nan inda shi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya so ya tunzura shi, a inda yake cewa ya faɗi abubuwa guda takwas wanda yi, amma ba tare da da'a ba ko something like that, wanda Atiku ya a karan farko aka ga ya yi magana da fushi, inda yake cewa wannan Shettima wato bai girmama shi ba, inda wa irin wannan tambaya da ya mai, shi Shettiman ya faɗi abubuwa da yi, wanda yake an ga abubuwa da suke faruwa a jihar sama, wanda yake kuma an taɓa irin wannan magana inda Kashim Shettima ce ai wasa yake da Fulani da Kanuri suna wasa, a inda wato shi ma a wani lokaci Atiku ya taɓa mai da martani, ya ce ga Borno inda ta koma garin wato ta'addanci da sauransu, duk da ga irinsu a wuri. To kuma kwanan nan ya magana akan girmamawa, inda ya ce Shettima bai girmama shi ba da wannan. To wannan furucin da ya yi na cewa ba zai fito takara ba inda har bai ci zaɓe ba 2027 ya sa ya ɗau hankali, a inda mutane suke ta wato kowa yake faɗin albarkacin bakinsa. To ga dai yadda abubuwa suke nan, kuma shi wato ita siyasar Najeriya ga inda ta koma. A yawanci mutane za su da alƙawarurruka amma ba za su cika ba. Mun ga abin da ya faru da Buhari, wanda ke a duk Najeriya ba taɓa samun ɗan siyasa wanda aka mara ma baya ba mai popularity, amma kuma ya zo ya kasance ɗan siyasar da aka fi tsana bayan yadda halin da ya shigar da 'yan Najeriya, wanda har rasuwarsa wasu suka celebrating ɗin rasuwarsa da sauransu. Mutumin da aka riƙe, aka wato aka ɗauke shi da muhimmanci a Najeriya a siyasa, ana ganin shi zai wato sauya Najeriya, amma kuma aka zo aka fi shan wahala a wannan tenure ɗinsa. Sannan ga wannan na yanzu wanda ya karɓa a hannunsa, shi ma gashi nan mutane na ta kuka da sauransu. Duk da wato a baya duk wanda suka fito takara against Buhari, wato an masu sharri daban-daban, an faɗi abubuwa a kansu irin su Atiku daban-daban, wanda daga baya abin da aka faɗa a kansu ɗin ya zo ya kasance an same shi akan irin wato salon mulki irin na su Buhari da irin su Tinubu and the rest. To wannan 'yan Najeriya dai ba abin da ba su gani ba, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Allah samu dace.